Abu na farko, duk wadda Allah ya azurta shi da iyali, Allah ya ba shi ƙarin aure ko ya yi aure ko ya samu ƙarin aure, abu na farko-farko da ake buƙata ga ma'aurata shine ƙoƙarin tsare addini. Me yasa Annabi ya ce ka nemi mai addini? Idan dai har za a zo zaman auren babu addini a ciki, ita za ta dinga rayuwanta yadda take so, ta fita yadda take so, ta kalli fina-finanta yadda take so, ta yi rayuwanta irin yadda take so, ta shiga wuraren biki yadda take so, shi ma zai yi rayuwarsa yadda yake so. Me amfanin a ce mishi duba mai addini? Ita me amfanin a ce idan mai addini ya zo neman ta a aurar da ita ga mai addini da kyawawan ɗabi'u, in dai za ta aure shi babu maganan addini, idan zai aure ta babu maganan addini, me amfanin a ce to a duba mai addinin? To wannan saƙo ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar ma duk wani magidanci game da abin da ya shafi iyalinsa a cikin gidansa. Abu na farko mafi girma shine tsare addini. Abu na farko shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, kauce matarayya wa Allah a cikin duk abin da ya shafi zamantakewan auratayya, kauce ma duk abin da ya shafi tarayya ma Allah da komai a cikin rayuwarta da cikin rayuwarsa. Mafi girman hakki da Allah ke da shi akan bawa shine bawa ya kaɗaita Allah da bauta. Annabi ya ce wa Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi su kadaita Allah da bauta ba tare da sun yi tarayya ma Allah da komai ba. Kiyaye dokokin Allah, tsare dokokin Allah a cikin zamantakewan auratayya, wannan zai bayu ga abin da zai faru a cikin gidan na 'ya'ya da zurriya su tashi akan turba na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Kowane magidanci mai kiwo ne a gidansa, waɗanda suke ƙarƙashinsa. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa da suke ƙarƙashinsa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta wajen kula da mijinta da 'ya'yansa da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su. Annabi sai ya ce wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita din abin kiwo ce, abin tambaya ce akan wannan kiwo da aka bata a gidan mijinta. Abu na biyu, yan uwa, daga lokacin da mutum ya yi aure, matuƙar zai tsare addini, to ya yi turke ma gidansa akan duk abin da zai taso a cikin gidan na wannan kiwo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an bashi. ‘Ya'yansa za su tashi, ‘ya'yanki za su tashi a cikin gidan. Sannan yanzu an kai matakin da hisabi da za a miki ko hisabi da za a maka yanzu bai taƙaita a kanka ba, hatta waɗannan yara da ka haifa hisabinsu zai shafe ka, za a tambaye ka akan su ranar alkiyama. Idan turban gidan ba a gina shi akan addini ba, to kaga an sake samun wata matsala bayan taka, ga kuma waɗansu matsaloli da za a ƙyanƙyashe su a cikin gidanka. Idan yara 10 ka haifa, idan 5 ka haifa, in 20 ka haifa, duk 'ya'yan da ka haifa a duniya ba ɗa ɗaya da ba za a tsayi da kai a ma tambaya a kansa ba, yaya addininsa, yaya tarbiyyarsa, yaya ya zama haka, yaya bai zama haka ba. Yadda uba zai saba ma Allah a kai shi wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah a kai ka wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta.
Kowane magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya kare kansa da iyalansa daga azabar Allah. Shine ma'anan ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. Allah ya ce daga wata wuta ta masifa. Yadda yanzu muke nan, za ka samu wani yana zaune a nan yana sauraron karatu, ɗansa kuma yana can yana kallon fim. Haka ne ko? Yadda aka ce ka tsare kanka daga wuta, haka aka ce ka tsare iyalanka daga wuta. Aiki biyu aka baka, ka tsare kanka, ka tsare iyalanka. Shi yasa Annabi ya ce kowane magidanci za a tambaye shi akan iyalansa bayan shi tambayan da aka mishi. Kowace mace za a tambaye ta game da gidan mijinta, yadda ta kula da mijinta da kuma 'ya'yansa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shi. Idan ta amsa nata, akwai buƙatar kuma ta zo ta amsa waɗannan yara abin da ya shafi rayuwarsu da addininsu da tarbiyyarsu. Yana daga cikin darussa da Suratul Lukman take ɗauke da shi, yadda kowane uba zai kula da addinin 'ya'yansa. Yana daga cikin abu na ƙarshe da Allah ya ambata game da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam: am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut, ai akuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce kuna nan ne, ma'ana ina ma da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub. Allah ya ba da labarin Annabi Yaqub tun lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki: "Baba, na ga kaza a mafarki na, rana da wata, ɗana kar ka ba ma 'yan uwanka labari." Abubuwa sun faru. Yau kuma gashi Allah ya ce gashi a kwance a shimfiɗar mutuwa. Wannan kuma haka rayuwa take. Idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub, Allah ya ce idh qala li banihi, sai ya tara ƴaƴansa, sai yake ce musu: mata abuduna min ba'di, me da ku bautawa bayan rasuwata? Yana shimfiɗan ajali, amma akan wannan shimfiɗar yana ci gaba da bibiyan addini da aƙidar ‘ya'yansa, a wace turba za su ci gaba da rayuwa bayan bayinan. Kalu, suka ce, na abudu ilahaka, baba, za mu bauta wa Allahnka abin bautanka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta wa Allah Ubangijin iyayenka, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Baba, za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, za mu bauta wa Allahn Annabi Ismail, za mu bauta ma Allahn Annabi Ishaq, ilahan wahida, za mu bauta ma Allah shi kadai, ba abokin tarayya, wa nahnu lahu muslimun, duka mun miƙa wuya akan haka. Sai ya koma ya mai da kansa kuma sai ya cika. Idan 'ya'yan da suka kai wannan mataki a rayuwa, wannan girma a rayuwa, a haka ana tuntuɓin addininsu da imaninsu, ina waɗannan ƙanana? Saboda haka kowa za a tambaye shi. To idan har gidan ba a gina shi akan addini ba, babu dama waɗannan yara su tashi akan addini. Da yawa yau matsaloli na tarbiyya daga cikin gidajenmu akan same shi ne lalacewansa daga cikin gidan. Akwai ɗan da za ka samu ashar, wannan zagi, shi a bakin mamansa ya fara ji. In wannan ya yi laifi za ta zagi ubansa, in wannan ya yi laifi za ta zagi uwarsa. Shi ashar ba a bakin 'yan iska ya fara ji ba, uwar da ta haife shi ya fara jin ashar a bakinta, wadda ita aka ɗora mata tsare wannan abun in zai ji a wajen wani.
Waɗansu munanan abubuwa. Ita kanta yanzu ana rigima da ita akan sallah. Yaushe ita kuma za ta nuna ma 'ya'yanta sallah? Takan zo tana magana da baban, 'ya'yan sun san abin da mama take gaya wa babanmu ƙarya ne. Wata da 'ya'yan take haɗa baki su ma baban ƙarya. Yanzu wannan za ta ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Me ya kawo haka? Rashin addini. Saboda haka idan aka zo maganan aure, abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana shine maganan addini. Me hikimar da take cikin a zaɓi mai addini? Saboda in an je zaman, za a gina zama ne akan addini. Duk wanda ya gina zamantakewan auratayya da rayuwarsa akan addini, wallahi zai samu sauƙi ta inda baya tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya tabbatar da alkhairansa, Allah ya daidaita fiskokinsu a cikin alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.